Wata sabuwar ɓaraka ta bayyana a Kannywood. Shin da gaske Ado Gwanja zai angwance da Momee Gombe? An kai ƙarar mawaƙiya Safa da Gwanja da sauransu.
Wata sabuwa.
Da alama wata sabuwar ɓaraka ta kunno kai a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood. Aminiya ta rawaito yadda masu ruwa da tsaki a masana'antar, musamman ma 'yan ƙungiyar 13-13 ƙarƙashin jagorancin fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da 'yan YBN wato Yahaya Bello Network suka sake sazare. Barakar dai har ta kai ga ana yi wa juna gugar zana wajen raba kyaututtuka kamar su motoci da babura da gidaje da kuɗaɗe, wanda galibi kowane ɓangare yake yi ga masu bin sa. Aminiya ta kuma rawaito yadda da yawa 'yan masana'antar suke tallata wasu 'yan takarar na muƙaman siyasa su samu kuɗi su kawo su ba ɓangarorinsu. Bayan kammala zaɓukan fidda gwani, an yi zaton ɓarakar ta ƙare, inda aka yi tunanin ƙungiyar ta 13-13 da YBN za su dawo su haɗe, ganin cewa dukansu APC suke tallatawa. Amma wata ɓarakar ta fara kunno kai kan ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC. A ranar Talatar da ta gabata, Khalid Yusuf Atta, wanda aka fi sani da Khalido, wanda yake cikin furodusoshin shirin Alaƙa mai dogon zango, ya wallafa bidiyonsa da jagoran ƙungiyar YBN wato Abdul Ahmad Mai Kwashewa da rigar YBN a shafinsa na Instagram, inda ya rubuta cewa ba mu fara don mu daina ba, nan ne layinmu. Ya ƙara da cewa alheri cikin cokali ya fi sharri cikin duniya ko a wajen Ubangiji. Ba mu fara bin tafiyarka don wata rana mu gaza ba ko kuma wani ruɗin abin duniya na wani lokaci ya ruɗe mu. Ka ba mu muhimmancin da ko a mafarki ba mu yi tunanin samunsa ba. Baka taɓa baris da buƙatunmu ba. Ba zai ba mu damar ajiye wani gurbi don cutar da kai ba. Ƙara haƙuri Kwashewa, har gobe kai kake bin su bashi kuma da bazarka suke rawa. Sai dai wani mai suna Ahmad Newboy ya mayar masa da martani da zagin waɗanda ya kira 'yan habaice-habaice. Wannan rubutun na Khalid ya zo ne kwanaki kaɗan bayan ƙungiyar 13-13 ta yi taron raba motoci da sauran kyaututtuka ga waɗanda suka lashe gasar rawa ta Jagaba shi ne gaba. Asali ita dai ƙungiyar YBN tana tallata gwamnan jihar Kogi Alhaji Yahaya Bello ne a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Sai dai a lokacin da ita ƙungiyar 13-13 ta ɗauki tallar ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar ADP wato Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Ita kuma YBN kwatsam sai aka gansu da ɗan takarar APC wato mataimakin gwamnan jihar Kano Nasir Yusuf Gawuna. Daga cikin waɗanda aka hango tare da Gawuna akwai jagoran YBN Abdul Ahmad da Ali Nuhu da Momee Gombe da Maryam Yahaya da sauransu. Shi dai Dauda Rarara a wani faifan bidiyo da wata sabuwa ta gani ya faɗi dalilinsa na tafiya tare da Sha'aban Sharaɗa. Haka kuwa aka yi, domin bayan amincewa za su yi tafiyar Sha'aban, sai ga fastocin takarar Adam Abdullahi Adam, wanda aka fi sani da Dadi Hikima, yana takarar majalisar wakilai domin wakiltar Kumbotso a majalisar, da Aminu Ala domin wakiltar Nasarawa a majalisar ta wakilai, da kuma Naziru Ɗan Hajiya domin wakiltar Kura Madobi da Garun Malam a majalisar ta wakilai. Da yake tattaunawa da Aminiya, Furodusa Naziru Ɗan Hajiya, wanda ya takarar majalisar jihar Kano a jam'iyyar APC, ya ce yana da yaƙini 100% cewa zai yi nasara, sannan sauran 'yan uwansa ma za su yi nasara.
Ai jam'ayin jama'a ta jam'iyyar APC already sun bi, sai kuma mutanen da suke jam'iyyar ANPP da NNPP da wanda suke APC da PRP da SDP duka za su zaɓe mu, saboda su sun san cewa wannan jam'iyyar ADP sabuwar jam'iyya ne da bata yi wa kowa laifi ba. Jam'iyya ce mutane ingantattu da suka samu dama wayanda suke tausayin al'umma. So na tabbata cewa jam'iyyar ADP da takarkarinta za su lashe zaɓe a Kano kaso 80%.
Da yake sanar da takararsa, Aminuddin Ladan Abubakar Alan Waƙa ya rubuta a shafinsa na Instagram cewa mulki na Allah ne, yana baiwa wanda ya so a lokacin da ya so. Mun fito da ƙarfin Allah tare da goyon bayan mutane don wakilci mutane daga cikin mutane zuwa ga mutane don mutane. Kamar yadda Allah ya ba mu damar bayyana kai a rukunin masu shirin wakilcin jama'a, muna neman tallafawar Allah a cikin dukkan motsi da girmawarmu a kan wannan ƙuduri. Allah ka ƙaddara wannan yunƙuri ya zamo alheri ga al'umma, ka sa ya zamo sanadin ci gaban ƙasata.
Allah ka sa ya zamo alfanu gare ni da al'ummar yankin Nasarawa kafataninsu. Wannan kenan.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, hukumar kula da gidajen rediyo da talabijin ta ƙasa NBC ta haramta sa waƙar ta Ado Gwanja a kafofin yaɗa labarai da ke faɗin ƙasar. Hukumar ta ce sa waƙar na sauti a rediyo ko hoton bidiyo a talabijin daga yanzu saɓawa doka ne, domin waƙar kacokan ta saɓa da dokar yaɗa labarai ta Najeriya, la'akari da yadda ta yi hannun riga da batu na tarbiyya da sanin ya kamata. A takardar sanarwar da ta fitar wacce shirin Wata Sabuwa ya arba da ita, hukumar ta kawo sassa na doka da waƙar ta yi wa karan tsaye. Sannan hukumar ta kafa hujjoji da yadda ake nuna maye da miyagun kalamai ƙarara wanda ta ce sun kauce wa tsari na nishaɗi. Yayin da ake tsaka da wannan ne wasu lauyoyi 15 a jihar Kano suka maka Ado Gwanjan da kuma wasu mawaƙan Kannywood a kotu, inda suke buƙatar kotun da ta ladabtar da su bisa laifin sakin baki da yaɗa kalaman baɗala waɗanda ke ɓata tarbiyya. Sauran mawaƙan da lauyoyin suka gurfana a gaban kuliyan su ne Mr. 442 da sahibarsa Safara'u, da Kawu Ɗan Sarki da Amuda Book da Samha da Ummi Shakira, da kuma wata fitacciyar ma'abociyar cashiyar TikTok wato Murja Ibrahim Kunya, sai kuma Babiyana. Kotun wacce ke zamanta a Bauchi ƙarƙashin alƙali Dr. Bello Musa Khalid ta amshi ƙarar, sannan kuma ta miƙa batun ga rundunar 'yan sandan jihar Kano, inda ta umarce ta da ta gudanar da bincike mai zurfi kan mawaƙan, sannan ta gurfanar mata da su domin ɗaukar matakin da ya dace. Sai dai da alama waɗanda ake ƙorafin a kansu ko a jikinsu, domin a farkon makon nan ne Mr. 442 da sahibarsa Safa suka saki tsakuran wata sabuwar waƙa mai taken Jigida, wacce tururinta tun kafin sauke ta a murhu ya soma tayar da hankalin iyaye masu kaf-kaf da tarbiyyar 'ya'yansu. A ɗaya ɓangaren kuwa, duk ƙurar da waƙar ta Ado Gwanjan ta tayar ba ta sa mawaƙin ya ɗaga ƙafa da rawa da juyin da yake yi na tayar da ƙurar da ya saba ba, domin yana nan yana shirin fitar da waƙar Chess, wacce matasa ke ta dakon fitowarta. Dr. Abdallah Gadon Ƙaya wani shehin malami ne mai wa'azi a Kano. Ya yi kira ga mawaƙin tare da nasiha a gare shi da ya ji tsoron Allah ya tuna gobe kiyama.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, a makon nan ne wasu zafafan hotuna masu kama da na kafin aure, wato pre-wedding pictures, na mawaƙi Ado Gwanja da Momee Gombe suka karaɗe intanet. Fitacciyar jarumar da take jan zarenta a yanzu ce ta sanya hotuna a shafinta na Instagram, inda ta ce alhamdulillah. Abin da ya ƙara zafafa maganar shine martanin da Ali Nuhu ya yi, inda ya rubuta masha Allah. Shi ma hadimin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Malam Bashir Ahmad ya rubuta cewa lallai za a sha biki. Sarki Ali Nuhu a matsayin waliyin ango da amarya. Waɗannan zafafan hotunan sun ɗauki hankalin mutane da dama, inda da yawa suka riƙa musu fatan alkhairi. Sai dai Wata Sabuwa ta bi diddigin lamarin inda ta gano cewa ba aure jaruman za su yi ba. Wani makusancin jaruman guda biyu ya ce hotunan fim ne, duk da cewa bai bayyana sunan fim ɗin ba. An daɗe ana samun irin wannan inda jaruman Kannywood suke sakin zafafan hotunan su kamar na kafin aure, amma daga bisani a gane na fim ne.
Wata sabuwa.
Wani daga cikin masu shirya fina-finai na farko a Kannywood, Malam Habibu Sani, ya ce su ne suka ceto masana'antar daga fushin hukumar tace fina-finai. Furodusan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake hira da Wata Sabuwa kan cika shekara 25 cif da gudanar da taron ƙarawa juna sani na farko a tarihin masana'antar shirya fina-finan ta Hausa. Malam Habibu, wanda tsohon ma'aikacin hukumar tarihi da al'adun gargajiya ta jihar Kano ne mai kuma kula da ƙungiyoyin wasan kwaikwayo a tsohuwar jihar Kano, wacce ta haɗa da Jigawa, ya ce a ƙoƙarinsu na gudanar da taron ƙarawa juna sanin ne a shekarar 1995 suka yi arangama da shugaban hukumar NFVCB a Legas, inda ya bayyana musu fushinsu yana mai cewa.
Ga abin da ya kama, ga abin da ya kama, muna so ne mu gaya za a yi ku tallafa mana, ku kawo mana gudunmawa wanda za mu zo mu yi wannan shirin.
Yace ko kuma ku asuwa? Na ce mu ne yan UNESCO, mu ne Federation of UNESCO Club da ke Kano, ɓangaren wato branch na Kano na UNESCO. Sai ya ce to dama yana ciki da mu, gara ma da Allah sama muka zo. Sun shirya bai fi sati 2 ba ko ɗaya za su je su farwa mutanen Kano, ai musu wulakanci, ai musu abin nan. Ya ce to amma tun da kun zo kuma kuka kawo kan kuma kun zo da wani abu domin son ci gaban ku, to wannan abu mun soke shi, ba za a kai muku wannan farmaki ba a zuwa inda za a yi abubuwa nan, amma ya kamata ai san da hukuma. Muka ce ai dan mun san da hukumar ne mu gashi mun kawo kanmu, ko mun zo ne saboda mun ga abin da yake faruwa na yin fina-finai, ba a amfani da tripod, ba wani tsari, rubutun ma ba yin sa ake ba. Shine muka zo tunda mu mun shirya kuma mun sami yardar ita National Nigerian Film Corporation da kuma Nigerian Film Institute cewa eh za su zo a yi wannan abun, amma mu sai mun biya kuɗi. Suka yi wani bil a lokacin na wajen 100,000, na wajen 180,000 da wani abu, ai 90,000 da wani abu, cewa sai mun biya. To wannan ne ta san mun a hankali muka ce to ya kamata mu je mu nemi collaboration da assistance daga wasu organization ne, shine muka zo wajen sa.
Mun gaida Malam Habibu. Da wannan hira za mu jalin zamun shirin na wannan lokaci. Ku huta lafiya.
Kuma bakin magana a yau mana zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana.